The river she stood, out of water she stood. She was the chief's first daughter, a sacred treasure. Across the river she stood. Across the river she stood. Like a blossom flower she stood. She was a royal.
Salamu alaikum, salamu alaikum. Salamu alaikum, alheri.
Mama.
Sakani da kenan. Shekara da shekaru ake mun oyoyo. Shekara da shekaru ake ce mun mama. Amma ba a san ajiye mana jikoki da za su tare da suna ga kaka ba.
Amma ai bai dace ki ringa faɗa min wannan ma.
Ya ba zan gaya miki haka ba. Babu ɗan kiɗa, babu ɗan rawa. Sai dai ki ciki kashi. To ta ƙare.
Me haka, mama?
Jika babu. Shi ne ko wannan abin da kike gani.
To me ya faru?
Humaira. Sadiya ne, zauna. Nan gidanki ne. Kin zo gida, Sadiya ne. Zauna. Ja, ta ce ƙasa. Nan kake hau. Nan gidan mijinki ne. Zauna sosai. Zauna.
Haba mama. Dan Allah ne miki me haka?
Waye mamanki? Ki nemo mamanki tun dare bai miki ba. Na gaji da kullum mama mama, ki zo ki rumbace ni ki kama ni babu kan sai kashi a matsayi. Kin ga wacce na auro mace ɗaya tankar da dubu. Ta zo ta zazzaga mini iyali, in shigo ina cikin annashuwa. Ke ko kin ki haihuwa, kin zauna kullum jiya yau.
Haba mama, duk yadda muke da ke shine zaki zo ki neman haka?
Ke na da rufe min baki. Ni yanzu nan na yi sabon surika da za ta haihu, magana haihuwa nake miki. Tunda ke namiji ce. Ni ban san da namiji yake zaune ba shekara da shekaru. To yanzu ga mace na na auro. Ko dan da za a ji ai Allah ya raya. In shigo da jakan leda da goba. Ina ɗan in miƙa wa yara. Ke, wannan abu wallahi. Na ga sai ina zuwa ina koya miki yadda zaman gidan yake wannan. Yau da shi nan haka.
A da kayan tallan goro na a ciki dan gobe da safe in zan muka talla.
Yau na kayan tallan goro, Allah ya rufa miki asiri. Yarinya, ke dai ki kwanta ki sha gara. Kan kur dama na ce sai ne maganin ki. Wallahi tallahi, Humaira, sai ne maganin ki yau ga rana.
Ki kake fasa min fulawa mana ke. Hajiya. Hajiya. Wannan yarinya ni ba dan Allah dan Allah Hajiya ta koma ni eh.
In kai ta ina? Sadaki na je na biya ta kana aka ɗauro maka aure don wanke zuciyarka. Ka zauna da mace ba haihuwa ta zama juya, shine na auro maka mace ita namiji ta yi waje.
A gaskiya ni ba zan iya sakin ta ba tsakani da Allah, tunda Allah ma bai nuna cewa a tilasta mutum ya sake mace ya sake ta ba. Amma Hajiya, a wannan zamani da kai ya riga ya waye, a ɗaura min aure ni kamar ni ban sani ba, haba Hajiya.
Nawa kake na isa in ci kashinka, in ci fitsarinka ne wahala ka tun kana ƙarami haka kawo girma, yanzu ne har zan yi abin da zaka ce kai ba zaka bi ni ba? Eh, haka zan zauna har in mutu ban ga jika na ba?
Gaskiya ba zan sake.
Sai dai an watsa min ƙasa zaka ya ido. Sai dai an watsa min ƙasa zaka ya ido. Dama a yaka ɗan yau yake. Sai dai da abin da kake nufi wannan ko aure zai kai shi ka ma yi ka ƙare.
Yanzu ga kana nufin ba ka so na kina ko ban ba?
Ke ban magana da ke ba. Hajiya, wannan yarinya ba zan share ta da tafi, ban magana da ita ba.
Shikenan. Shikenan, ka auro ta ta asirce ka. Za ka watsa min ƙasa idan ka ma watsa. Ka ma watsa ga ta nan Ga sai dai ta yi nan ta yi nan a tsakar gida, duk gidan nan ya mata girma. Sannan wannan aure kamar an yi shi an ƙare shi. Ko kana so ko ba ka so, Sadiya matarka ce. Na biya sadaki an daura.
In jawo? Mama, wallahi ni ya rashin mafi kyau, wallahi yana da kyau, ni ina son shi.
Ki ƙara haƙuri don Allah don Annabi a cikin gidan. Duk abin da Hajiya ta za ta yi miki, ko me za su yi miki, ki yi haƙuri. Mai haƙuri shi ke dafa dutse, tunda baki da haƙƙin su, ko me suke ƙullawa wata ran sai sun gane kwansu. Ki yi haƙuri, duk abin da za ta gaya miki ki danna zuciyarki, ki yi haƙuri, kar ki dinga ɗaukan abin yana damun ki. Wata ran ke ce da riba. Haihuwa da Allah bai baki ba, wata ran zai baki, in ya baki ki ce kin gode, in bai baki ba ma ki yi haƙuri.
To, munafukai, ina jin ku. Sannan ku magulmata, munafukai, makwangwara masu zuwa lahira da kokon masaki. Sai Hajiya nake ji, sai mama nake ji. Ana nan ana cin nama na. Sai ku saka ce yana nan a cikin haƙoranku, magulmata, munafukai.
Yi haƙuri mama, ba gulmaki muke ba.
In kuma ji an ce Hajiya, in kuma ji, ke kuma kike har kike haɗa kai aka zauna ake zagi na a cikin gidan ɗana. Baki fa aje kafa ki haka ba, har yanzu a ɗage kike a gidan nan. Amma har kika zo ku haɗa kai ake Hajiya, mama, Hajiya.
Ina ba ki haƙuri.
Yau munafunci me za ku yi a nan? Ina kuka ga ta cewa?
Allah ba ki haƙuri.
Ku bari mana a haihu a girku, an ƙi haihuwa. Ana zaune jiya yau. Munafukai. Ku sake ji an ce Hajiya, ni da ku ne.
Eh, ashe ina da kyau. Na nake samu a ta bani gwal. Eh, na wannan shine gwal zan yi sosai.
Ke. Ba wani abin da ina mama take? Na Hajiya. Ungo. Idan ta fito ki bata, ki ce na ce, kina ji ko, ta mai da ke ƙauye. Kina ji ko?
Wallahi ba yanda zani. Ba kai ne mijina ba, kai ne mijina, aura mun kai aka ji ba yanda zani wallahi tallahi. Wallahi kai ne mijina.
Ku je gafara.
Mama! Mama!
Muguwa, gida babu. An zo an sakata an wala, an samu kayan shayi, je mu take da nan madara. Mugun abin ki ya ƙare miki. Sadiya! Sadiya! Zo ki ga munafuka. Zo ki ga yin munafuka. Yadda aka cika shayi. Kin gani? Kin ga madara da ta afka kamar su madara za ki magana. Kina ba ku ba a saba ba. Inda an saba da ba ya haɗama ba.
Munafuka, azzaluma, dole barawo,
419. Ba mu, kada ce ki ba mu guri. Wato shine kika zo ne kike sha. Ko? Ni ina can sama.
Ke kika ce mun tuwo kike so da safe. Saboda haka yanzu shayi kike so ko tuwo kike so, sai ki faɗa min wanda zan kawo miki.
Wato ni in ci tuwo. Ke ki sha kayan daɗi. Sai na ne cikinsa, ne goyonsa, na haifa, na shayar da shi, sannan har kika gan shi kika aure shi.
Mama, ki haƙuri, in kin shirya shan shayi sai in kawo miki, amma wannan dai ban san.
Na santa, shi kuma ya santa, don shi ma ɗan ƙauyen ne, daga ƙauyen yake har kika gan shi.
Ana miki magana kina shan shayi, to ba za ki sha ba. Wannan shayi sai na zo da shi. Sai na zo da shi. Ba za ki sha ba. Na sha mijina ne, ba za ki sha ba. Mama, kika shayar da shi, ni kuma yanzu ni nake ciyar da shi.
Da kike shayar da shi ai ba zuciya, ba ki ciki ba, sai dai a ci a kashi mara zuciya, mara zuciya da. Kuma munafuka, munafuka juya.
Duk ta shayi ma ta shanye.
Yo ba ta sanye ba, kuma da ta sanye ba fus. Inda da fus ɗin wa mu ba za mu ji haushi ba. To babu fus sai ya kiriya cikin gida. Ki bi nan daga wannan guri ki koma nan. Ke kaɗai a filin gidan nan ko kunya ba kya ji. Ke kaɗai a cikin gida. Da kin juya nan ki tusa, kin juya nan ki tashi.
Akan haihuwa dangin miji suka takura. Ya ilahi na nufi ni da haihuwa.
Haka yana ta kullum magana ta dari ta ce ƙauye. Lami. An yi zaman Humaira a gidan nan. Sai dai ƙarin haƙuri.
Gaskiya ne Hajiya. Ai ni Hajiya kin min daidai da kika auro da kika je ƙauyen nan kika auro mai amarya.
Ni yanzu buri na ɗaya, Sadiya ko ta waye ko kar ta waye. Ko ya so ta ko kai ya so ta. Buƙatar maje haji sallah.
Gaskiya ne wallahi Hajiya.
Buƙata ta ta haihu.
Ai wallahi ban ga laifin ki ba Hajiya. Wallahi ban ga laifin ki ba. Dama matan wajen nan haka suke, matan maraya haka suke Hajiya. Su gama tambararsa a titi su zubar da 'ya'ya su tashi su zo su yi aure, in suka yi auren kuma shikenan babu aihuwa, a nemi aihuwa a rasa.
Makaranta fa da aka ce ta dinga makaranta, ta dinga makaranta sai da sai biyar.
Kin san Allah Hajiya ko duk inda zan shiga na fita, birni da sukuri da ƙauye ƙauyuka, wallahi Hajiya yana ga ta bar gidan nan.
Za ko ta bari.
In Allah ya
Za ta bari sai dai mai wari ce daga ni sai jikoki na sai Sadiya da wacce Allah zai kawo ta zo ita ma za ta haihu.
An zubar a titi Hajiya.
Amma shi kenan nan zan sake salo a wannan gida.
Wallahi ina bayan
Zan sake zan rinka takura ta, matsa ta, takura ta da kanta za ta ɗauki galanta ta ce ta tafi.
ina Kawai ba wallahi kawai ta fice daga gida. Ai ta mun wallahi kin mun daidai Hajiya. Ai haka nake so Allah.
Na ga da ko da dai cewa ba mu da ɗa, amma koyaushe muna cikin farin ciki. Amma yanzu gashi shekan yanzu yana so ya raba.
Shedan a ina haba Humaira, ai shedan bai isa ya shigo tsakanin da ke. Yadda nake son ki tun a da har yanzu har kwanan gobe ina son ki, kuma na tabbatar ke ma kina ƙauna ta. Ina so ki gane wannan abu na yi wa Allah ne, kuma Allah shi ne zai gyara. Kin gane? Idan Allah ya ba zan haihu ko matan duniyar nan zan aura gaba ɗaya kaf zan haihu. Saboda haka wannan ba wani abu. Allah ne kuma lokacin yana zuwa. Kwantar da hankali.
Sadiya. Menene? Sadiya, baki bacci ba a zaune kike?
Mama shikenan. Tunda na zo gidan na kin ce ni matar Muktar ce, ni matar Muktar ce. Amma Muktar magana bai taɓa haɗa ni da shi ba. Ina gashi matsoron sa nake ji, shi ma bai magana sai dinga cewa ni ina wani ne ƙauye ne kaza ma ce. Me yasa ka da suke kwana da matarsa ni ma ba za a ce mu ni ma in je kan gado ni ma in je in kwana ba. Ni kenan kullum ina makale a baya ina kwance akan gado ɗaya da ke.
Gaskiya kina da gaskiya yan nan. Muktar mijinki ne hakika. Kuma ɗakin sa kike so ki kwana?
Eh mana kuma.
Ta ƙare.
Me yasa yana dagon da ke kiran matarsa na ko hat ne ko menene da ke kiran matarsa, misali bai ce min haka, kuma duk abin masu daɗi ne da ke siya matarsa ni bai siya mu.
To zan turke shi. Kuɗi ɗaya bayan ɗaya sai ya bani kuɗi na saka ki a gaba. Mun je kin sai abin da kike so, amma yanzu ki tashi. Ki sauka ki je ki buɗe ɗakin, ai kin ga yanzu suna fira ko? Eh, ai ba su isa shiga ɗakin ba mu ga agogo. Ba su isa shiga ɗakin ba. Ki wuce ki kama hanya ki tafi ɗakin ki hau kan gadon ki kwanta.
Ni?
Ke ɗin Matarsa ce.
Mama. Ni tsoron mutane ke kai kuka samun baki.
Amma fa ni na sa ki. Ni na sa ki yau ta ƙare. Na ce miki yau bakin taka tiki duk.
In je?
Sauka.
Hey mama.
Sauka, sauka, sauka.
Kin ce in je ko?
Eh, da yawuna.
Hey.
Yau za ki ga abin da za a yi a cikin gidan nan. Wuce, je ki.
To.
Je ki.
Zan je aikin ce in je.
Ki hau gadon ki kwanta. Yau ga yadda za a yi. Je ki wuce. Yau ni ma na gaji kullum sai ni zai keke a gado da ni da surika da uwan miji. Eh?
Me zai hana tun da ka ce ba ka son yarinyar ce? Ka sa babu mai ta mai da ita gida.
Umaira, ina so ki gane wani abu. Wannan yarinya a cikin gidan kwata-kwata ba ƙaunar ta nake ba. Yarinya ba ta da ilimi. Kin gane? Kuma in fact yadda ma aka kawo ta da wani abu ni ba san ta nake ba ko kaɗan. Ke ɗin nake so. Ke ce rayuwata, ke nake tunani dare rana safiya. Alƙawarin da na yi da ke ba manta ne ba. Na cewa idan har na aure ki ba zan aure ta ba. Ban manta da shi ba. Amma ina so ki gane duk abin da ya kamata in yi domin baba su koma da yarinyar ta tafi da yarinyar nan na yi. To amma na ga alamar idan har na takura za ta kai ga baba ma za ta yi tsine ma kan yarinyar. Kin gani? Saboda haka ni ba ni da wani shiri akan wannan yarinya ta zo nan gidan ta zauna.
To ni ina ganin kawai zan bar muku gidan ku huta.
Umaira, dan Allah ki daina faɗin wannan magana. Dan Allah ki daina faɗin wannan magana. Ba na son ki dinga gaya min abin da hankali na zai tashi.
To ni I'm confused har sai da zan yi.
Zazzaɓi nake ji.
Ya kamata ka je ka huta. Ina ganin gajiya ne.
Ya ilahi na nufi ni da haihuwa. Akan ban haihu ba dangin miji suka takuran. Ya ilahi na nufi ni da haihuwa. Ya Allah rahimi, yau na shiga zulumi.
Me wannan kuma take a ɗakin nan? A kan gadon mu ma?
Ke! Ke! Miki ana!
Bacci.
Tsara ke.
To Hajiya ta ce zan kwanta ba kuma ina ganin wannan ɗakin ɗakin mijina ne. Shi yasa na ce bari in zo in kwanta. Ko kai ba mijina ba ne ba.
Ke! Ba san ke ke ba. Kuma ke ji.
Ka kalli har kayana ma take sa ran iskanci. Ba mijin mu ne siya ma zai siya miki ba. Mijin mu ne siya miki da haka dole ne ma iska.
Tashi fita kuma ke.
Ka zo mu kwanta ka in ka zo mu yi bacci.
Ba ki zo kwanta. Ke ke ke. Ke Ba ki fita ce.
Zan fita ba. Ba inda za nan ka zan kwanta.
Wannan yarinya duk tana haka ne saboda haka.
Ka zo mana ka zo ka yi bacci mana. In ka gama ka tashi waje. Ba ka gama kwanta ba.
Sama lulaye ikon Allah, sama dai nisa sai dai kallo. Ni dai na ja ragamar aure, auren sunna nake fata, 'yan mata aye lale, 'yan mata ku yi kala Sama lulaye ikon Allah, sama dai nisa sai dai kallo. Mu dai mun ja ragamar aure, auren sunna muke fata, 'yan mata aye lale, 'yan mata mun yi kala.
Sama lulaye ikon Allah, sama dai nisa sai dai kallo. Ni dai na ja ragamar aure, auren sunna nake fata, 'yan mata aye lale, 'yan mata ku yi kalabai.
Sama lulaye ikon Allah, sama dai nisa sai dai kallo. Mu dai mun ja ragamar aure, auren sunna muke fata, 'yan mata aye lale, 'yan mata mun yi kala. Na baka sarauta, sarkin soyayya ka cancanta, zan ɗaura bazata in taka rawa in nuna isata, kai nake yin fata, ƙaunar ka a zuciya ta nisanta. 'Yan mata aye lale, 'yan mata mun yi kala. Sama lulaye ikon Allah, sama dai nisa sai dai kallo. Mu dai mun ja ragamar aure, auren sunna muke fata, 'yan mata aye lale, 'yan mata mun yi kala.
Soyayyar girma kin nuna kuna kin isa kima, ƙaunar ki na kama, kar ki sani in zo in yo na dama, in na yi na dama ke ma wata ran zaki na dama. 'Yan mata ai lale, 'yan mata ku yi kalabai.
Sama lulaye ikon Allah, sama dai nisa sai dai kallo. Mu dai mun ja ragamar aure, auren sunna muke fata, 'yan mata aye lale, 'yan mata mun yi kala. Ceto ni masoya, ceton ka nake so kar da ka juya, ladabi da biyayya shine babban buri na masoya, kan so ba ƙarya, ƙarya ku kare take ba ta 'ya'ya. Ni dai soyayya lale soyayya na yi kala. Sama lulaye ikon Allah, sama dai nisa sai dai kallo. Mu dai mun ja ragamar aure, auren sunna muke fata, 'yan mata aye lale, 'yan mata mun yi kala. Sama lulaye ikon Allah, sama dai nisa sai dai kallo. Mu dai mun ja ragamar aure, auren sunna muke fata, 'yan mata aye lale, 'yan mata mun yi kala.
Maganar ki hakika, nisan ki da gaske yo mini suka, jama'a ai harka, ma'ana ayyo aure da alaka, ka tsaya ta bazarka, karke soyayya so mai sanka. 'Yan mata ai lale, 'yan mata ku yi kalabai.
Sama lulaye ikon Allah, sama dai nisa sai dai kallo. Mu dai mun ja ragamar aure, auren sunna muke fata, 'yan mata aye lale, 'yan mata mun yi kala. Harafin soyayya na furta so na ba na ƙarya, duk mai yin ƙarya tabbas wata rana sai yi kunya. Lamarin soyayya samsam shi so ba a yin ƙarya. 'Yan mata aye lale, 'yan mata mun yi kala. Sama lulaye ikon Allah, sama dai nisa sai dai kallo. Mu dai mun ja ragamar aure, auren sunna muke fata, 'yan mata aye lale, 'yan mata mun yi kala.
Sama laula ya ikon Allah, sama dai nisa sai dai kallo. Ni dai na ja ragamar aure, auren sunna nake fata, 'yan mata aye lale, 'yan mata ku yi kalabai.
Sama lulaye ikon Allah, sama dai nisa sai dai kallo. Mu dai mun ja ragamar aure, auren sunna muke fata, 'yan mata aye lale, 'yan mata mun yi kala.
Lonely, I'm Mr. Lonely.
Kwana biyu.
Wallahi kalau. Idan kin ba cikin
Wallahi ba haka ba ne, ka san abin da yawa, ga makaranta, ga waye ga waye.
Na ce wani gari ne.
Na gaji.
Ban gaji ba, ai da na gaji ba zan fito ba. Me na cin tsiya. To, za mu rashin kunya ne ta 'ya'yan zamani?
Ki gane ni ba ne?
Ban gane ka ba, kai dan gidan ina ne? Na dan waye? Kai naci, nacin jaraba, ka ce ban gane ka ba. Kora nawa ne maka a gidan nan? Ko san da kake yi baka yadda ka daina zuwa ba kenan. Sai ka tafi gidansu. Nan gidan ɗana ne. Rashin kunya ta ku za ku manta 'yan zamani? Rashin kunya za ku manta 'yan zamani? Shi kenan. Ina zuwa.
Ya kamata a dinga lura. A dinga Lafiya kalau.
Ya komai da komai.
Lafiya lau.
Ina sarki.
Zan da kai haka kake. Zo ka fice. Zo ka fice.
Mama, me ya zafi haka?
Fice.
Me ya zafi haka?
Fice. An ba mu sadaka. Me na cin jaraba. Wannan kaɗan na miki, kaɗan na miki. Ba dai kin iya da abin da nake gaya miki ba, da ke da yarki ba zuba.
Allah ni tare da haihuwa.
To, a tattara, a koma gida. Abin da kuke yi a can gidanku, nan ba gidanku ba ne, gidan ɗana ne.
Mama, me ya faru?
Tana can a waje tana kama tasha, nan ba gidan kama tasha ba ne. Dama haka kuke yi, ke ma haka kika yi. Don an ce daga na gaba ake gane zurfin ruwa, ke ma haka kika yi wannan gantalin kika yi ta biɗiɗi, har ya ganki ya auro ki, ya kawo ki, ga kinan kin gaza haihuwa.
Haba mama, ai bai kamata ki ringa faɗin haka ba, ki haƙuri.
To me yi haƙuri, haƙuri na nawa? Ba mu saba wannan tare da babba a waje. Ki gaya mata maza a koma gida, amma nan ina nan duk wanda izo ni da shi ne. In ba raka shi da kice ba zan raka shi da taɓarya ko kuma sheƙa mishi ruwa.
Mama, to ya isa, ki haƙuri mana.
Bai isa ba. Na ce bai isa ba. Mara zuciya da kika kasa haihuwa. Na ce bai isa ba. Bai isa ba. Ke kaɗai a falo zuru. Inda da yaya ai da kun kalli talabijin ɗin tare.
Yau na shiga ni ake an nemi tsegumi dan ban haihu ba. Zama na gidan miji a yau shi ne zai gagara. La ilaha illa nufi da haihu.
Sani! Sani!
Fito nan.
Da yake kira na haka ba wani sassautawa?
Me yake damun ka ne? Ko ka manta cewa ni mata Alhaji ko kuma ba gaya ma ba?
To ai ni mata Alhaji guda ɗaya na sani a nan gida. Hajiya Humaira.
Guda mun zan fita.
Kano fa da faɗi fa. Yanzu ina buɗe mai kika fita, wallahi tallahi sai kin bata.
To Alhaji baya so na, kake son da Alhaji baya so na.
Allah sarki, wallahi barin ga miki wani abu. Kin san Allah ne kuma wallahi tun da kika zo gidan nan kallon ki kawai nake. Wallahi.
Da gaske? Kana nufin kenan kana so na kenan?
Ki shiru mana ha. Sosai ma kuwa.
Ina da kyau? Kai kuma Alhaji bai san shi bai kai ko magana bai taba haɗa ni da shi ba, ko kallo ma inda nake ma bai yi wallahi.
Ai shi isa ne gaya miki na ce wallahi ina bala'in son ki. Wallahi.
Da kake tun da ana maka wani suka ci wani.
Wallahi dan kwanciya na ɗan yi ne Alhaji.
Ko me ke damun kai? Da safe kai bacci, da rana kai bacci, da magariba kai bacci.
A ai ka san aikin dare ba mu ba bacci ai.
Kai bacci da rana, kai bacci da magariba, kai bacci.
Ai ka san aikin dare Alhaji, yaushe na mai bacci?
Doctor, idan da akwai wani matsala ki gaya mini.
Ai na riga na gaya miki. Duk test da muke yi ba wani matsala. Ovulation period ɗinki tana nan dai, za ki iya ɗauke ciki. Duk test da aka yi miki, ovulation period ɗinki is okay, your vaginal tube zai iya riƙe ɗan, ba abin da ya same ki.
To how comes gashi har yanzu ban ɗauki ciki ba?
Haba ƙawata, ai za ki samu ciki. Ga wani ma sun shekara 12 kafin Allah ya ba su cikin, ai za ki samu cikin.
Ba tun yau gaskiya ni nake jin irin wannan maganan ba, a ce shekara har yanzu ba ciki, gashi uwar mijina ta takura mini.
Ki yi haƙuri, ai za ki samu ciki, za ki samu ɗan.
This one here.
Yare ba zan bar ƙauna ba, ƙauna ta shige zuma santin daɗi. Ai yare ba kwa bar ƙauna ba, ƙauna ta shige zuma santin daɗi.
Na tafi korama zan ɗebo ruwa, sai ga hadari yayo gangawa. Na kyalla kudu har da arewa, na duba gabas bani da kowa. Can na ji gummugun an buga tsawa, yaya zan yi ne babu mafakawa? Sai na ji turutu busa sarewa, ko da na waiwaya na rasa kowa. Na sha sanyi, na sha sanyi, ashe haddari na so ne ke kaudi. Ayye yare ba kwa bar ƙauna ba, ƙauna ta shige zuma santin daɗi. Ya ki masoyiya mai haskani, mai sa zuciya ta ta yi rauni. Yau ni ke nake yi wa janjani, don in ba ke babu sukuni. Tarkon sanki yau ya kama ni, ya riƙe zuciya ya yi dandoni. Na san dole ne zai amfani, soyayyar ni yau ba ta da muni. So mai sanyi, so mai sanyi, ke ce in na
Zan rubuta. Ni wallahi ba zan iya rayuwa da shi ba. Allah ya ka same ni a wajen nan yau. Mama, Mama, ina son magana da ke mama. Mama, kin tuna lokacin da nake amarya mama? Da fa mun ƙawaye ne ni da ke mama. Don Allah. Mama, Mama, don Allah ki haƙuri. Ki tuna da na gaji da faɗan da muke yi mama.
Yau daga nan da Allah kin kare ni. Yi haka.
Ki tuna da mu kawaye ne fa mama. Idan muka yi faɗa da Muktar ɗanki ke kike shirya mu mama.
Yanzu ko hayata hayata ni dai.
Wanda kike so mama san miki.
Ni abin da nake so da ke, ki tattara ya naki ya naki ki bar cikin gidan nan.
A'a mama, ina son Muktar ba yadda za a bar gidan nan mama. Ina son mijina. Mama, don Allah.
Na za mu daidaitu? Ke ba haihuwa kike ba. Ki tattara ki wuce, ki ba Sadiya dama. Ko ta samu ta haihu.
Mama, ki haƙuri don Allah mama. Na misi soyayya da kike mun mama. Don Allah ki haƙuri.
Yo zan zauna da ke ne? Ba ciki ba kowa, duk sa'annin ki kowanne gashi nan da yayaye ina gani, ke ko kina cikin gidan da sai dai ki ciki kashi. Eh? Ba ni ba yadda zan yi in shigo a ce mun oyoyo sai nake kaɗai a cikin gidan nan, daga wannan ɗaki ki koma wannan ɗaki.
Don Allah ki haƙuri. Don Allah ki haƙuri.
Ki tattara ki tafi. Sadiya ta samu ta haifo min jika.
Don Allah. Mama, don Allah ki
Za ki kada ni ne? Tsakanin dan Allah. Tsakanin Allah. Sannu. Wato yau da safe matarka wani kaya da ta sa sun burge ni. Kuma kayi ƙoƙari.
Ni yau ne, na gode.
Wani turare da ta fesa, ƙanshinsa da na ji daga ji mai tsada ne, kuma na ga ba aiki take ba, ba ta kuma da kuɗin saye. Sadiya.
Na'am Umma.
Duk irin abin da kike so ki gaya masa, gaya masa.
Ke ka tika ya hannu kujera da Allah.
Muktar, na irin kayan nan masu kyau da kake siya wa matarka da nan kake yawan mata wasa, ni ba ka yi min kuma ba ka siya min kayan. Kuma tun da na zo gidan nan ba ka kula ni, ba ka ce min komai da abin da kake wa matarka, ni ba ka yi min. Ina ban laifi na yi ma ba, ni kuma ka sani ina son ka.
Dole ka siya, aure bai fi aure ba.
Hajiya.
Matarka ce Humaira, Sadiya ma matarka ce.
Hajiya. Hajiya.
Hajiya, dan Allah dan Allah a taimake ni, a taimake ni wannan yarinya dan Allah a mai da ita inda take. Dan Allah dan Allah Hajiya, dan Allah Hajiya, dan Allah kin wannan taimako. A taimake ni, a taimake ni dan Allah Hajiya ki mun rai. Wannan yarinya a mai da ita ƙauyen su. Dan Allah Hajiya ta samu lafiya.
Ba inda ba inda.
Dan Allah dan Annabi ka so ni dan.
Eh, ka so ta.
Hajiya, na bar muku gida.
Ka so ta ko ka haihu. Ko ka haihu.
Hajiya, na bar gidan tunda ni
Ba zan iya bacci.
Hajiya ina zaune lafiya tun da yarinyar nan ta zo wallahi tallahi ake jiya da rana ne.
Yau fa Asabar fa.
Dan Allah zo mana da Allah, dan Allah ka zo, wallahi ba zan iya aiki ba.
Da kai na?
Daga sama ne. Daga sama ne.
Kin ga ina da program. Bai kamata a ce kina shigowa ɗakin nan ba. Kin ga ɗan gadin nan da nake ina ɗan samun abin da nake rufa kai asiri yanzu in kina shigowa in Alhaji zai koran ba.
Alhaji ya fita bayan Humaira ma ta fita, Hajiya kuma bacci take, ni kaɗai shi sana ce ba. Kuma Sani ka san wani abu ne? Wallahi ina da matsala ne, kuɗi nake so. So nake in je kasuwa ɗan gyara gashi na sai sabuwa masu kyau.
To Alhaji ya baki mana.
Ya ƙi na same shi ya bani ya ƙi kafin da zo gidan da ban taɓa samun wanda yake so na ba, kowa zai ce baya so na. Tunda na zo gidan da baya so na.
A'a da ina son ki. Wallahi Allah ina son ki amma matsala kawai ba ta Alhaji je ki. Amma da kai.
Kana so na da gaske?
Wallahi ina son ki.
Da gaske?
Wallahi.
Da gaske kana so na?
Allah ina son ki.
Da gaske?
To yaya?
Da gaske?
Wallahi. Ki bari zan baki.
Haka dai. Kar ki sake cin abincin nan. In kin yi zuciya abincin gidan nan kada ki kuma ci. Domin za ki ga wasu matan su ci su ƙoshi su yi hanika. Su ta ƙarƙare su je asibiti sai ki gansu da ɗa. An taho ana murna. Ana Allah ya raya. Ke kuwa idan kika ci kika ƙoshi sai bayi. Can za a je a zazzage. Kan zuciya. Wannan gori da nake miki, wannan gori da nake miki. Ya ciki zuciya Humaira, amma babu. Kare ya ɗauke. To tsaya in gaya miki ji. Zaman gidan nan naki ya ƙare. Dan ni abincin gidan nan ba na so ki ci. Kawai ki waje. Ki ba mu guri mu sakata mu wala. Aikin banza aikin banza aikin wofi. Sadiya. Sadiya, fito fito Sadiya.
To Umma ga ni nan.
Na ce sai dai a ci akwai masai.
Wato me aka iya?
Wasu ko sai a je asibiti sai a gansu da bebi an taho ana takama. Ke yau ka zaman gidan nan naki ya ƙare.
To ban da miji na musamman wala inda ran mu ke so.
Caci momin gida. Ga ko ruwa ake kamar da bakin ƙwarya. Wa ko kukan jini zaki sai kin bar cikin gidan nan. Tara kuka tara gidan nan da ke da shi.
Ba gidan ku ba ne Ba gidan ku ba ne ba.
ba. Tara kuka gina. Fita, fita, maza.
Ruwa ko ake da wallahi.
Da ƙwaƙwaye.
Ta so ni ba, kuma ba laifinta ba, ban haifa mata jika ba, shi yasa bata so ni ba, dan ban haihu ba. Allah da ya yi wani na san kuma shi ne za ya ban. Ya ilahi na nufi da haihuwa. Mijina baya nan, da mijina ya nan, komai zai yi nan da nan, kaya shi zai adana, ko ban haihu ba. Ni na san da mijina na nan zai tausayan. Ya ilahi na nufi da haihuwa. Allah nufi da haihuwa. Wahala ta sajiri, dole mace a cikin gari, ga jama'a na cikin gari, kowa ne mini nazari, dan ba su ni ba. Kuma ke faruwa na san Allah shi ne ya kaddara. Ya ilahi na nufi da haihuwa. Ni da yau na gaji, Allah yi mini agaji, kai ne kai gani da ji, zan saka roƙo na gaji, kai ne ya raba. Roƙo na haihuwa nake so ya Allah ka ban, ya ilahi na nufi ni da haihuwa.
Hajiya. Hajiya. Hajiya.
Ke ina tambaye ki. Na ce ina Umaira?
Ni ma da na daga makaranta na duba ban ganta ba.
Baba, dan Allah dan Annabi. Yarinya ne ina ta shiga?
Ka gani ban san inda take ba. Dama nan da dalalliyar yarinya? Kai kana mai ita kake neman ta. Ba ga dalalliya ba ce?
Ke ƴar ƙauye, ina Umaira? Ina Umaira ta shiga? Eh, ƴar ƙauye, ina Umaira ta shiga?
Wannan 'yar ƙauye kakannin ku guda da ita. Duk wannan abu da kake, amma mai ta binne wacan bare ce juya wadda ba haihuwa.
Baba, ya kamata ki gane, ya kamata na sa faɗa, na sha faɗa. Haihuwar nan baba ta Allah ce.
Yo mai ana amfani zaman wannan mata? Ai bai da amfani, kawai ka sallame ta. Kuma tsaya ga maka ji. Yau duk wannan abin da kake yi, ina tsaye yau a ɗakin ka za ta je ta kwana wannan yarinyar. Idan kana son zaman lafiya da daituwa da kai da addu'a da nake maka duk safiya, sai fa ka yarda da abin da nake so, sai ka karɓi Sadiya.
Baba, idan wannan ta kwana, idan Sadiya ta kwana a ɗaki na, ba shi bane zai ba da haihuwa. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai ba da.
A randa ba da sha za ka mun wani zancen banza, sai fa ka yarda da abin da nake so, shine zaman lafiya.
Ni ba abin da nake faɗa, Allah kaɗai shine yake ba da wannan, ni ba na ce wani abu.
Allah. Ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kin ga mayya. Mayya uwan naci, miƙaƙƙiya na nan miya. Wace ce ta biki uwaki? Wace ce ta biki? Me naci? Cingan. Kin zama cingan a cikin manya. Manya, manya, manya. Yadda ta dawo, baki kirin da ita, an je an yi wasan mayu.
Yanzu kenan ba zan kwana a ɗakin sa ba.
Ke rabu da su, bari ya je ya gama ƙarya da gaskiya. Yau ina tsaye za ki shiga cikin ɗakin.
Ni fa gaskiya ban ma fa na fara gajiya fa Hajiya. Hajiya, na fara gajiya Hajiya.
Ya za a mayar min da 'yar uwa kamar baiwa?
Ai haƙuri yalla. Wato ɗan abubuwa ne suka faru, ɗan matsaloli ne ƙanana, amma insha Allahu komai ya riga ya wuce.
Shikenan 'yar uwata ta zauna tana cikin wani matsala. Kana nan kuma haihuwan nan ta Allah ce, ko wani na ya isa ba wani haihuwa? Ba sai Allah ya ba?
Ai kai kanka yayin ka duba shekara 6 fa ita. Kaga ai ba abun Allah ya ba wani abu insha Allah.
Abin da zan gaya ma shi ne, idan har ba za ka kula min da 'yar uwa ba, to shi ne.
A'a, ni ma zan magance matsala. Zan magance matsala ko ne. In Allah ya ba wani matsala.
Ka ji na gaya ma.
Na ji wallahi. Ba za ka ɗan sa ka ɗan sha lemu ko eh na.
Saboda Allah da Allah sai kika yi saura. Ya kawai kuma na ƙara zuwa na zo na tarar dai ita dai har yanzu a tana na ba abin da kika ɗauka a ciki. Gaskiya ban ji daɗi.
Lami kenan. Wato ita wannan Humaira da ke je kike gani kan malam kan boka, dan dai kawai ta hada da mayu ne.
Mayu?
Mayu. In ba dan haka ban nawa take yawa ta yi.
A'a. Ai wallahi Allah Hajiya, kin san abin da ba a yi? Bari na gaya miki. Kin san abin da ba a yi?
Kawai ai magani.
Wallahi shi ke nan.
Ha, wannan basira ba ta zo min ba Lami.
Ba sai ka ce ba ke ba.
Dan uwa mai daɗi.
Ba Hajiya.
Hakin sa ne wani gyara.
Wallahi ta
Dan uwa mai daɗi.
Kawai abin da ya kamata kawai a yi kenan.
Kin ga an kuta.
In kika shiru kuma ai abin ya wannan.
To ai ba haka wannan dabara da kika kawo ba. Yaron nan ina ga sai ya tsufa. Kaɗe ni, kaɗe ni. Na ce kaɗe ni. Kaɗe ni. Na ce kaɗe ni. Kaɗe ni. Kaɗe ni na ce kaɗe ni. Kaɗe ni ka huta. Ka kashe ni kawai. Kaɗe ni.
Haba baba. Haba baba, me zafi haka?
Ba zan tafi daga nan gurin ba yau sai ka kashe ni. Sai ka mutsike ni da mota yau a nan gurin. Tunda ni ba zan faɗi magana ka ɗauka ba. Sai kai birf da ita. In dai ba za ka ba abin da nake so ba, yau ba zan bar gun nan ba sai ka kashe.
Yanzu babu wannan yarin ita ce za su ta haɗa mu da ke don Allah.
Ai ba wata bace Sadiya.
Ni na je na kai sadaki aka ɗauro maka aure da ita. In dai ba za ka ba abin da nake so ba, sai ka taka ni yau. Taka ni. Taka ni.
To baba, ki haƙuri dan Allah ki da gida.
Ka kaɗe ni.
Hajiya, hajiya, waje ne nan fa.
Eh, wajen fa. Wajen fa.
Kin ga koma.
Sani.
Dan Allah.
In ya koma ma zai fito sai ya zo nan ya kaɗe ni.
Koma cikin hajiya. Koma ciki.
Ai tun da ka ƙi ka kashe ni da mota. Ai hanyar kisa tana da yawa. Na yi ka hankaɗe ni. Ka ƙi hankaɗe ni. Ni na kashe kaina.
Amma yanzu ba wani matsala, jikinta lafiya lau. To amma ku dinga kwana a wurinta, ku dinga mata abin da ba za ta tunani ba, ku dinga mata abin da za ta ji daɗi saboda tana da hypertension.
Eh, hypertension?
Eh.
Kamar yanzu alhamdulillah jikin da ba wani matsala da shi kenan, mun gode. Yanzu bari mu ji ma mun gama iya ko kuma abincin da kika ce a sai da su lemu da abin nan da sai mu
Ka yi haƙuri ne da na matsa na takura akan dole sai ka zo.
Eh, dama ganin ka matsa na san akwai wata magana muhimmiya.
Saboda ai wasu da ya ke a jarida ke kuma sai na abin nan.
Ai tun da na ka matsa na ce to mu je da ni. To lafiya?
Mahaifiyata ta matsa min. Ta je ƙauye ta auro min macen da ni ban ma sani kwata-kwata. Ko ta zo min da ita cewa an riga an ɗaura aure, kuma har na tambayi wasu daga cikin ƴan uwana na ƙauye suka tabbatar min da haka. To ni kuma nan wannan mace muke tare da ita ta ce ba ta haihu ba, dole sai na sake ta. Na rasa yadda zan yi. Duk yadda zan yi in mata bayani da wasu abubuwa ta ƙi yadda. To ni na rasa me ya kamata, ko garin zan bari ne in gudu ne, ko ɗauke matata zan yi in tafi, na rasa me ya kamata in mata.
To ita dai rayuwa haka take tafiya. Kamar ƙwallon ƙafa ce, akwai fari a cikinta, akwai baƙi. To da farin da baƙin dukkaninsu jarraba ce daga Ubangiji. Idan Allah ya jefa maka wani abu na takaici, to sai yana jarraba ka ya ga haƙurin kai. Idan ya baka wadata ko ya faranta, ya baka abin da ya faranta maka rai, yana nufin ya ga yaya za ka yi ka gode masa, ka kuma tsaya a kankin kanka cewa shi ya maka ba dabara ka ba ko wani dangantaka ta wani. To idan kai wannan, za ka iya gane ina rayuwa take. Gaba ɗaya wanda ya zo maka akwai abubuwa guda biyu. Akwai bin umarnin Allah, akwai bin umarnin iyaye. Sannan akwai saɓawa Allah, akwai saɓawa iyaye. To sai ka bi umarnin Allah, ka kuma bi umarnin iyayen ka daidaita. Ba wani abu ne mai wahala ba wurin ganewa. Shi dai saki halak ne wanda Allah baya so. Halak ne ma Allah baya son sa. Mutum ya aikata abin da Allah baya so. Yawwa, to tun da ka fahimci wannan, to sai matarka ta farko, tun da kana son abarka tana son ka, sai ka riƙe ta da gaskiya, ka kwantar mata da hankali. Duk wani abu da ta gani ka dafa mata, ka taimake ta, ka ba ta shawarwari, ka gaya mata kalmomi masu tausasawa. Wannan ku da mahaifiyarka ta auro maka, to ba don tana ƙin ka ta auro maka, illa don tana son ka. Kuma mace ce da tana yiwuwa tunanin ta yayi nisa a ita lalle sai an haihu, ba ta san abin da Allah ba. Ka gani? Mace ce da tana yiwuwa ta yi damu a cin cewa ita lalle sai an haihu, ba ta san abin cewa na Allah ba. To da haka abin da ya kamata ka yi sai ka yarda da abin da ta zo da shi.
Na gode malam. Allah abu ya Allah ya yi haka.
Ka gani?
Kar ka yi kowace wulaƙanci. Wannan shi ne duk wanda zan iya ba zan umarce ka ko ba ka shawara a kan ka ke ta haddin Allah ba, ko zan ba ka shawara a kan ka ke ta mutuntaka ta mutunta mahaifiyarka ba. Yau to wannan shi ne abin da nake ganin ya kamata a yi. Shi ke nan dai matsalar to ka ji yadda za ka yi. Allah ya ba da lafiya, Allah ya ba da lafiya. Yawa.
Ya za a yi kai haka, eh? Ba ka da hankali ne? Ya za a yi baka da hankali ne?
Me ke son yi?
Manda 2.
Girgiza dan Allah baby girgiza. Girgiza a gabana ni zan ingiza. Ba ki soyayyar ki a gaza. Matso ta zo a gare ni kusanto zo miyo waƙar a taralle a taralle.
The saga continues.
Ni fa na kira ki fito da tafi kasuwa da aka buɗe na ya zo. Ki ba ya san daga daren in zan dafa mai abinci ki sai yau ranar girki na ne. Ni da abin nema ya samu matar falke ta ta jaki?
Ashwin Media, in conjunction with A Plus, presents Manda 2. The family is at war.
Aka ta wannan kwanton magana.
Who is the really
Wallahi ɗan baya ne
Ba ta iya sa mata wata guba a cikin abinci ta mutu.
Abin da kike so.
Ba na son komai. Kan na nake so.
This is the beginning of the end. Manda 2.
Ƙauye kawai duka su. Miki duka shi bari ga miki. Haka miji ya gani ya ce shi yana so. Wallahi kuma ba su isa shara ba.
A story well told by the master storyteller, Sadia Abdulrahman, aka Salim Young, and produced by Abubakar Ali Madugu, directed by the Whiz Kid, Farouk Ashmi Brown. Manda 2, breathtaking, educative,
Ba ka zaton yi mata haka Allah zai mutunci.
Entertaining. Manda 2. Available on VHS and video CDs in all leading video outlets nationwide. Manda 2, Manda. Blink and miss out.